بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau wannan yammaci na Talata kenan ko, wanda ya dace da 7 ga watan 8, watan Sha'ban, a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan 9 shekara ta 2004 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu Kashfu Shubuhat. Wannan kuma shine darasin mu na huɗu a cikin littafin. Darasin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wato malam ya kammala mana bayani ne dangane da bambanci da ke tsakanin shirkar mutanen da wanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shirkar zamanin ko mutanen da suka yi zamani da Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda yake shirkar su ta sha bamban ta ɓangare guda biyu. Bangare na farko, kafirai da suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wasallam suna yin shirka ne kadai a halin yalwa da halin kwanciyar hankali da zama lafiya, amma in suna cikin tsanani tauhidi suke tsantsa. Kuma ya kawo ayoyin Alqur'ani a daga cikin ayoyin akwai faɗin Allah ta'ala: wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu minhu ni'mat thumma idza khawwalahu minhu ni'mat thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yaɗu ilayhi min qabl. Sannan ya kawo wato ayat da take cewa: wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Ma'ana waɗannan ayoyi na nuna a da idan suna cikin halin yalwa ba sa shirka, in sun shiga cikin tsanani wato suke yin shirka, in sun shiga cikin tsanani tauhidi suke yi. Amma wanda suka yi zamani da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wato suna shirka a fikir halain, idan suna cikin halin yalwa shirka, in suna cikin tsanani ma kuma dai shirka. Sannan na daɗin galibi sun sanya ma Allah kishiyoyi ne cikin abin da suke zaton tsarkinsa, abin da suke ganin mai tsarki ne baya sako, kamar gumakan da aka sassaka su da katakwaye ko da duwatsu wanda ba sa zunubi, ba su takawa wani ko sun zubar masa, sai suke ganin waɗannan ababai ne masu tsarki da ya kamata a kama kafa da su don su kusatar da mutum zuwa ga Allah. Amma masu shirkan yau kuwa za ga akwai wanda suke yin tawassuli da waɗanda ake ganin salihai ne, na gari ne dangane da maganganunsu da ayyukansu, amma a wani lokacin ma sukan yi tawassuli da wani mutumin da fasiki kawai su waliyantar da shi, kuma sannan kuma su sa shi ya zanto kishiya ga Allah. Gashi su da kansu sun ba da shaidar cewa shi fasiki ne ko mujrimi ne ko mazinaci ne ko wani abu kamar haka. To kaga wannan shi ne ne shirka kenan. Ina jin a wannan gabar muka tsaya. Sai malam ya ce: wallazi ya'taqidu fi salihi aw alladhi la ya'si مثل الخشب والحجر أهون ممن يعتقد في من يشاهد فسقه وفساده ويشهد به. Lalle duk wanda ke itikadin nagarta dangane da wani salihin bawa, aw alladhi la ya'ti, ko kuma wani abin da dama baya sabo, kamar gunkin da aka yi shi da itace ko katako, ai baya sabo, wanda yake itikadin samun amfani a wajensa, مثل الخشب kamar katako, wal hajari da dutse, ahwanu mimman ya'taqidu fi man yushahidu fisqahu, to wannan yafi dama dama sama da mutumin da yake itikadin samun amfani fi man yushahidu fisqahu, game da wanda yake ganin fasikancinsa a sarari, wa fasadahu da barnarsa a sarari, wa yashhadu bihi, sannan shi da kansa ma zai iya ba da shaida akan haka, amma tare da haka kuma ya mayar da shi wali. Abin nufi, mutumin da ya ɗauki abin da baya sako kamar katako ko dutse sai ya riƙa tawassuli da shi, abin da ya ɗin nan yayi sako ko shakka babu, amma zai fi muni inda a ce ya ɗauki mutumin da ya san fasikancinsa, ya san fasadinsa, sannan kuma ya yi itikadin wali ne, kuma ya yi itikadin ma zai iya amfanarwa ko ya cutar. Ina ba ta fahimta. Cikin mabiya shehuna akwai wanda ya san shehunsa ba mutumin kirki ba ne. Wani shehun kila ya tabbata yana neman mata, wani shehun kila yana luwaɗi da yara, wani shehun yana da awar shehuntaka da walitaka, mai yiwa ya cinye dukiyar maraya, amma tare da haka kuma a yi itikadin salihin bawa. Kaga wannan ya fi muni matuƙa ƙwarai da gaske. Allah tsare. Wa idza tahaqqaqta anna alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam asahhu uqulan wa akhaffu shirkan min haula, idan har ka samu tabbaci dangane da abin da muka karanta maka a baya cewa waɗanda manzon Allah ya yake su sun fi ingancin hankali Wa akhaffu shirkan, kuma shirkar su tafi sauƙi sauƙi min haula'i, sama da waɗannan na yanzu. Fa'alam, to ya kamata ka san cewa anna li haula'i shubhatan yuridunaha ala ma zakarna. Su na yanzu nan da suke wannan shirka wadda ta fi da muni, to suna da wata shubha wadda suke kawo ta akan abin da muka ambata a baya, su ce abin da suka yi ba shirka ba ne ba. Wa hiya min a'zami shubahi, ga kuke surutu malam Allah. Wa hiya min a'zami shubahi, tana ɗaya daga cikin babbar shubha a wajen su. Malam da yake musu raddi shi yasa mata suna shubha, amma su a wajen su menene dalili? Su a wurin su yana ɗaya daga cikin babban dalilin su kan shirka su. Amma a wurin ma'abuta gaskiya da suka saba musu, wannan abin ba dalili ba ne, menene? Shubha. Abin da yayi kama dalili ga mutumin da bai waye ba ta fuskar karatu, yayi kama da dalili, amma a wurin mai karatu ba dalili ba ne, shi ne yasa ake kira shi da suna shubha. Ma'ana zai rikitas, rikitas wasa shine rashin fitowarsa fili a matsayin dalili ko a matsayin ba dalili ba. A wurin wanda yake ba mai ilimi ba, shi yana ganin dalili ne karara. A wurin wanda yake mai ilimi da karatu da ya fahimci nasoshi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yana ganin wannan abin ba dalili ba ne ba. Da haka shi lokacin da yake magana zai cewa abin suna mai shubha, amma su inda su za su yi magana za su ce masa me ya kamata ku riƙe mu, su a wurin su dalili ne. Da haka sai ce fa'alam anna li haula'i shubha yuridunaha ala ma zakarna, suna da shubha da za su kawo mana. Wa hiya min a'zami shubha, tana ɗaya daga cikin mafi girman shubhar su da suke kawowa. Fa asghi sam'aka li jawabi, ba yadda sauraronka dangane da jawabi da amsa da za a baka game da wannan shubha din. Wa hiya, ita ce, annahum yaquluna, suna cewa innal ladina nazala fihim alquran la yashhaduna an la ilaha illa Allah wa yukadzibuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa yunkiruna al-ba'th wa yukadzibuna al-quran wa yaj'alunahu sihran wa nahnu nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa nusaddiqu al-quran wa nu'minu bil ba'th wa nusalli wa nasum fa kayfa taj'alunana mithla ulaika. Wannan shine dalilin su, wanda hakikanin gaskiya shubha ce. Abinda suke cewa shine innal ladina nazala fihim alquran, waɗancan da alqur'ani ya sauka akan su, su Abu Jahal da Abu Lahab da sauran kafirai da la yashhaduna an la ilaha illallah, ba sa shaida cewa ba abin bauta bisa gaskiya sai Allah. Wa yukazzibuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, suna kare ta manzon Allah. Wa yunkiruna al-ba'as, suna inkarin tashin kiyama. Wa yukazzibuna al-qur'an, suna kare ta alqur'ani. Wa yaj'alunahu sihran, suna itikadin shi alqur'ani din ma sihiri ne. Shine yaj'aluna bi ma'ana ya ataqiduna kin. Wa nahnu, amma mu, nashhadu an la ilaha illallah, mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, wa mun shaida anna Muhammad manzon Allah ne. Wa nusaddiqu alquran, ko muna gaskata alqur'ani. Wa nu'minu bil ba'th, ko muna yin imani da za a tashi gobe kiyama. Wa nusalli, muna sallah. Wa nasumu, muna azumi. Fa kaifa taj'aluna mithla ulaka, ta za ku ce mu da su ɗaya ne, mushrikai ne mu? Ina fatan kun fahimta. Akwai wani malami a rediyo Kaduna, kullum abin da yake cewa kenan idan ya tashi tafsiri sai ya ce kowa biya kun ce mu mushrikai ne, mushriki yana zuwa ya dawafi, mushriki yana sallah, mushriki yana azumi, mushriki yana layya, mushriki yana haddace Qur'ani, mushriki yana kaza, mushriki yana kaza, sai ta kida ya aba bai irin kaga ga suna gudun sai Muhammad bin Abdullah, ka duba tsakanin mu da shi shekara 200 ko sama da haka, amma gashi abin dan na ce muku ya mutu a shekara ta 1206, yanzu muna shekara ta dubu ɗaya da da 420 da ma'ana shekara 200 da wani abu ne tsakanin mu da shi. Amma gashi abin da mutanen lokacin su suke faɗa shine mu ma za ke faɗa mu. To idan sun kawo maka wannan shubhar, idan wannan malamin ya ce ai suna yin sallah, dan me za a ce su mushrikai ne? Suna sallah, suna azumi, suna aikin haji, suna dawafi, suna layya, suna kaza, suna kaza. Yace fal jawab, amsar, annahu la khilafa bainal ulama'i kullihim, babu saɓani a tsakankanin dukkan malamai na musulunci, annar rajula, lalle mutum, idza saddaqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, inda zai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi shay'in, cikin wani abu, wa kazzabahu fi shay'in, kuma sai ya karita shi cikin wani abu, annahu kafirun, to ya kafirta. Sai in ya gaskata shi cikin me? Cikin komai. Amma in ka gaskata shi 99.9 cikin 100, sai ɗigo ɗaya ka karyata shi, wannan gaskatawar ta 99.9 za ta maka amfani? Ba za ta yi amfani.
Lam yadkhul fil islam, ko mutum bai shiga musulunci ba inda zai haka. Wa kazalika idza amara bi alquran, haka da mutum zai yi imani da wani sashi na alqur'ani, wa jahada ba'dahu, kuma ya yi musu wani ɓangare na alqur'ani, shi ma ya zama musulmi kenan. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i, da malikiya da hanafiya da shafi'iyya da zahiriya da kowa da kowa, kawai kafiri ne. Ya yadda da alqur'ani sura 113, sai sura ɗaya ce ta cikin 14 bai yadda da ita ba. Qul huwallahu ko inna a'tayna ko wal asri, su ne mafi gajerun surori. Ya zabi ɗaya daga cikin wanda tafi gajarta, inna a'tayna, ita kaɗai ce bai yadda ba ita, amma da alqur'ani ya yadda ya zama musulmi? Kaga bai zama musulmi ba. Sai ce kaman aqarra bit tauhid, kamar mutum ne ya zo ya yadda da kalmar shahada, ya yadda da tauhidi, wa jahada wujuba salati, amma sai ya musun wajibcin sallah, ya zama musulmi? Aw aqarra bit tauhidi was salati, ko ya tabbatar ya yadda da tauhidi, ya yadda da sallah, wa jahada wujuba zakati, amma ya jayayya da wajibcin zakka. Aw aqarra bi hadha kullihi, ko ya yadda da dukkan waɗannan, tauhidi, sallah, zakka, wa jahada sawma, amma yayi musun azumi, ya ce shi bai yadda da azumi ba. Aw aqarra bi hadha kullihi, ko ya yadda da dukkan abin da aka ambata a baya, wa jahada al-hajja, amma ya zo yayi musun aikin haji, ya ce bai yadda da wajibin sa ba. Kaga shi ma wannan ya zama me? Ya zama kafiri. Walamma lam yanqad unasun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam lil hajj, a lokacin manzon Allah da waɗansu mutane suka ki yadda da aikin haji a matsayin wajibi, anzalallahu fi haqqihim, sai Allah ya saukar game da su cewa walillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Lalle Ubangiji ta'ala ya wajabta aikin haji kan mutane ga wanda ya sami ikon zuwa gare shi. Sai Allah ce wa man kafara, amma ko wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Wato a nan a da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wato akwai waɗansu mutane da sun yadda da komai, ba su yadda da aikin haji ba, sai wannan aya ta sauka kan. A hakikanin gaskiya, a ɗan ƙaramin bincike na duba littattafai da dama na tafsiri, ban ga sababin nuzul ɗin da ya ba da wannan maganar da shi ya faɗa ba. Kila yana makala a waje yanzu kuma ilimin mu bai kai mu gani ba. Amma dai da dama malamai na tafsiri sun fassara ayar da cewa Ubangiji ta'ala ya faɗi wa man kafara saboda kausasa harshe. Ma'ana dukkan mutumin da yake da hali da zai je aikin haji bai je ba, to fa abin nan da yayi kafirci ne. Ya rage na a fassara shi da babban kafirci ko ƙaramin kafirci. Idan yana musun aikin haji gaba ɗaya, to wannan ya zama mai babban kafircin da zai fitar da mutum daga musulunci. Amma idan ya yarda da aikin haji, kawai dai sakaci ne yasa yake tafiya, gashi yana da hali, yana da guzuri, zai je amma ya ki zuwa, ko kuma irin abin nan da jahilai ke cewa wai har yanzu Allah bai kira shi ba. Allah ya kira shi shine ya ki zuwa, amma Allah ya kira shi tunda ya bashi wadata, to sai ya ki zuwa. To wannan ba za a ce ya kafirta ya fita daga musulunci ba tunda ya yarda da wajibin aikin haji. Sai dai a ce yayi abin da ake kira ƙaramin kafirci, kufrun duna kufur, da Imam Bukhari yayi babi a kansa. Ina fatan kun fahimta. Wa man aqarra bi hadha kulli, wanda ya yarda da duk abin da muka nasabta a baya, wa jahada al-ba'tha, sai zo yayi inkarin tashin kiyama, kafara bil ijma', wannan ya kafarta a ijma'in malamai gaba ɗaya. Wa halla damuhu wa maluhu, dukiyarsa ta zama halal, haka jininsa ya zama halal. Ma'ana inda za a kashe shi an kashe kafiri in ana yaki, sannan a riba ce dukiyarsa ta zama ganima. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Wato kaga abin da duk malam yayi sunan shi mai da'awa. To in kai da'awa kuma sai ka kawo mata mai dalili, domin duk da'awa sai da dalili. Cewa wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne, wannan da'awa ce, bayani kake bayarwa. To idan mai tambaya zai tambaye ka me dalilin ka, to shine nan dalilan ne yake kawo yanzu. Yanzu ya gama da'awa kuma zai kawo mai dalili. To haka ake bukatan dukkan da'awa sai an kawo mata dalili. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara wa da'awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa ashabuha adiyahu. Dole kowace da'awa sai mutum ya kawo mata dalilin. Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suke son rarrabe tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna nu'minu bi ba'd, wato suke cewa mu mun yi imani da wani sashi, wa nakfuru bi ba'd, ko mun kafircewa wani sashi, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suke son su riƙe wata hanya tsaka-tsakiya, wato ba imani cikakke ba, ba kuma kafirci. Kaga ittakhadhu sabilan bainal imani wal kufri, ma amanu bi jami'i ma yajibu al imanu bihi wa ma kafaru Bi jami'i arkanil iman. Su ba su kafirce gaba ɗaya ba, su kuma su yi imani gaba ɗaya ba. Yuriduna an yattakhidhu bain zalika sabila. Allah ce ulaika humul kafirun haqqan, waɗannan su ne kafirai na hakika. Wa atana lil kafirina azaban muhina, kuma lalle mun yi wa kafirai tanadin azaba mawulakanciya ko mai kaskantarwa. Fa idza kana Allah qad sarraha fi kitabihi anna man amana bi ba'd wa kafara bi ba'd fa huwa al-kafiru haqqan. In dai har ya zanto kamar yadda muka gani yanzu Allah ya fito karara yayi bayani cikin littafin sa, anna man amana bi ba'd, lalle duk wanda ya imani da wani sashi, wa kafara bi ba'd, ya kafirce wani sashi na alqur'ani, fa huwa al-kafiru haqqan, shine kafiri bisa ga hakika. Zalim hadhihi shubha, to wannan shubha ta su ta rushe ta kau. Ma'ana wancan dalilin nasu yayi me ya kau. Mu ba mu musun cewa a cikin su akwai masu kalmar shahada, ba mu musun cewa a cikin su akwai masu sallah, akwai masu azumi, akwai masu ko mun yadda cewa kalmar shahada ita ce mabudin musulunci. Mun yadda sallah da azumi duk suna rukunan aikin haji, suna cikin rukunan musulunci. Mun yadda ayyuka na zikiri da salati duk waɗannan ayyuka ne na me? Na musulunci, na musulmai. Duk wanda ayyuka ne na musulmai. Ina fata an fahimta. To amma ko da mutum na yin wannan, zai iya yin abin da zai rushe masa wannan. Dan kam idan ka ce idan mutum ya yi wannan ya zama musulmi ko babu fita, to dukkan wani babu ridda da yake cikin littattafan fiqh da littattafan hadisi baya da amfani, sai a goge shi. Dan mutum zai zanto yana yin wannan sallah da azumi, gashi yayi kalmar shahada, yayi azumi, yayi sallah, yayi zakka, ma zai biya wa mutum 40 su tafi aikin haji, amma kuma zai zo ya rubuta alqur'ani da jini saboda biyan bukatarsa. Zai zo sa a buɗe masa alqur'ani, zai izu 30, nai izu 30, ya ɗauki kafar dama ya dora a izu 30 din wannan, ya ɗauki kafar hagu ya dora akan wannan, ya ja wani wurdi dan saboda biyan bukatarsa, ko kasuwanci ko cin zaɓe ko wani abu na duniya. Amma gashi yana kalmar shahada, yana azumi, har ma yana gina masallatai da makarantun islamiyya. Musulmi ne? Kafiri ne cikakke. Dan ya zaka ce wannan musulmi ne? Amma duk waɗannan ababen ya yarda da su. Kaga a nan kidaya waɗancan ayyuka ɗaiɗaiku na musulunci abu ne mai kyau. To abin da ya kamata a kalla, kallon abubuwan da suke warware su. Domin ban cewa idan na yi alwala shikenan ta zama giwa wadda ba ta karyewa. Dole akwai abin da ke kira mai nawaqidul wudu. Ban cewa dan na ɗauki azumi awa 12 ya zama dindindin, ko me zan yi azumin ba zai kare ba, tunda niyya ta bai kare ba har sai ya kai labari. Dole akwai abin da ke kare mai azumin nan. Waɗansu ababen da ke kare azumi kila in yi su da niyya, waɗansu kuma in yi su ba da niyya ba. Idan na yi su da niyya azumi ya yi mai, idan na yi su ba da niyya ba azumi ba bai kare bai nan. Ina fata an fahimta. To haka kuma kalmar shahada kenan akwai abubuwan da ke warware ta. Ababen da ke warware kalmar shahada kila waɗansu in yi su da niyya bisa ga zaɓi na, kalmar shahada ta ne. Kila waɗansu in yi su da jahilci ban sani ba, ko in yi su ba da niyya ba, ko in yi su ba da nufi ba, kalmar shahada ta warware ba ta warware ba. Inda magana take kenan. Shi yasa muke cewa a cikin mabiya ɗariƙun sufaye a aƙidar mu, ko in ce karancewa waɗansu baki, tunda har ta a cikin malaman suna akwai wanda kila ba za su yarda da ni ba akan ni me nake fahimta, ko ba haka ba. A aƙida ta ni sama da 70% har zuwa 80, kila ma 90, mabiya ne ko malamai ne? Mabiya ne, wanda galibin su ba masu ilimi ba, galibin su daidai suka nufata, amma aka ba su daidai din bisa ga me? Kuskure. Su kuma ba sa itiqadin kuskure suke, itiqadi suke ne suke ibada. Waɗannan ba za ka ce musu kafirai ba, dan ba su sani ba, suna da uzuri, uzurin suna hannunsu, ba su sani ba. Sannan an zagaye su da shubha, abin da mu yanzu muke kiransu shubha, su a wajen su menene? Dalili. Saboda haka suna ganin suna da mafita a gaban Allah ranar tashin kiyama. Waɗannan ba za ka kafirta su, in ka kafirta su ka ganganci. Amma malamin da yake cikin sani amma yake yin haka dan biyan buƙatar shi ba, ko dan ya kare martabar gidansu, ko dan ya kare jagorancin gidansu, ko dan ya kare tutar gidansu kar ta faɗi. Bayan ko iskar sunna na kaɗawa ta ko ina sai tutar ta faɗi. Ko za ta tsaya? In ma ta tsaya za ta yayyage, iska zai yayyaga, ko ba haka ba? Saboda sunna ta taho ta ko ina. Wa hadhihi hiya allati zakaraha ba'd ahli al-ihsa fi kitabihi alladhi arsalahu ilayna. Mala ya ce wannan shubhar ita ce wani ya ambace ta cikin mazauna garin al-Ihsa. Al-Ihsa wani gari ne a yanzu na cikin ƙasar Saudiya. A cikin littafin da ya aiko mana, yanzu shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To ba mu san wanda littafi ba ne tunda bai ambaci sunan littafin ba, mun sani ba akwai shi yanzu ko babu shi.
Ma da dai wani dan bid'a ya kawo masa wannan cewa ya kuke cewa mutane suna shirka bayan ga suna kalmar shahada, suna azumi, suna zakka, suna aikin haji? Ce wani ya rubuta wannan ya kawo mana, ko mun ba shi ansa kuma. Wato dai ya kamata mu san cewa yadda akwai nawaqidul wudu'i kuma akwai ne nawaqidul islam. Ba a cewa musulunci idan mutum ya shiga dindindin ya shiga kenan, ba abin da zai fitar da shi. Wannan idan mutum ya haka ya zama aqidar waɗansu yan bid'a din kenan, waɗanda suke ganin shi kawai al-imanu shine al-ma'rifa, in dai ka san Allah a zuci, ko da me zaka aikata a gaban ka wannan ba zai wuce maka tauhidi ba. Ko da zaka yi sujada ga gunki, ai a zuci kai itiqadin kalmar shahada, wannan kuma ya zama shirme kenan. Wa yuqalu aidan, kuma za a sake cewa idza kunta tuqirru anna man saddaqa ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam fi kulli shay, lalle wanda duk ya gaskata manzon Allah cikin komai, wa jahada wujuba salati, amma ya zo yi musun sallah, annahu kafirun, kafiri ne shi, halalud dami, jininsa ya halatta, wal mali, haka dukiyarsa, bil ijma', a ijma'in malamai. Wa kazalika idza aqarra bi kulli shay'in illa al ba'th, haka inda mutum zai yarda da komai na musulunci da manzon Allah ya zo da shi, sai tashin kiyama ne bai yarda da shi ba. Wa kazalika law jahada wujuba sawmi Ramadan, haka da mutum zai yi musun wajibcin azumin Ramadana, wa saddaqa bi zalika kullihi, ya gaskata komai. Wala takhtalifu al-madahib, wala takhtalifu al-madahib fihi, mazhabobi gaba ɗaya ba su da saɓani game da wannan. Wa qad nataqa bihi al-Qur'an kama qaddamna, al-Qur'an ya riga bayyana kamar da muka gabatar maka a baya, shine innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi. Kuma ga abin da Allah ya ce wa dansu: afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, aw taqra'at. Fa ma'lumun anna at-tauhid huwa a'zamu faridatin ja'a biha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Sananne ne tauhidi shine mafi girman farillar da manzon Allah ya zo da ita. Wa huwa a'zamu min as-salati, tauhidi kuma yafi sallah, wa zakati, tauhidi yafi zakka, wa sawm yafi azmi, wal Hajj da hajji. Fa kaifa idza jahada al-insanu shay'an min hadhihi al-umuri? Ta yaya za a ce idan mutum yayi musun ɗaya daga cikin ababen da muka lissafa, sallah ko zakka ko aikin haji ko azumi, kafara, za a ce ya kafirta? Walau amila bi kulli ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, ko da ko yayi aiki da duk abin da manzon Allah ya zo da shi, sai in sallah din ce kadai bai yarda da ita ba, ya kafirta, ko azumi ne kadai bai yarda da shi ba, ko aikin haji ne kadai bai yarda da shi ba, za a ce ya kafirta. Wa idza jahada tauhid alladhi huwa dinur rusul kullihim, amma idan mutum yayi musun tauhidi wanda shine addinin annabawa gaba ɗaya, la yakfuru, a ce shi ba zai kafirta ba. Kaga ina jin ko yan bid'a idan ka zo kana tattaunawa da su, ka ce da su mutum ne yayi kalmar shahada, yana yin komai na musulunci, amma ya ce shi bai da wajibcin sallah ba, da sun buɗe mutum za su ce me hukuncin sa? Kafiri ne kansa. Ko da ya yi ta kalmar shahada a gaban su so 100, ya musulunta? Har sai ya yarda da me? Har sai ya yarda da wajibcin sallah din tukuna. Yanzu yana musun sallah ya zama kafiri, ko da zai yi kalmar shahada so miliyan da safe, so miliyan da yamma, tun da dai ya yi musu sallah, wajibcin sallah ko wajibcin azumi, ya zama kafiri. Kuma su ma sun yi da wannan. To shikenan, da tauhidi da ita kalmar shahada wanne yafi girma? A da sallah kai da ita kalmar shahada me yafi? To bai yi musu kalmar shahada ba ta wajen furta ta da baka la ilaha illallah, amma yayi musu ma'anarta. Da aka ce kar a kira kowa sai Allah, sai ce a za a kira wani wanda ba Allah ba. Ba ya wuce kalmar shahada ba. Allah da kansa ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka, kar ka kira wani wanda ba Allah ba. Shi sai ya halatta a kira wani shehu ne, wali ne, ya halatta a kira shi. Kaga ya rusa la ilaha illallah din. To shi kuma sai zauna cikin musulunci. Amma da wancan yi musun sallah ya ce ya kafirta, gashi ya zo ya rushe kalmar shahada, shi kuma yana nan a mutum sa na musulmi. Kaga wannan abu ne da ya kamata mu fahimta a fili, ba wai a dabo ba ne ba tsakani da Allah. Yace subhanallah ma a'jaba hadha al-jahl, ya ce yi mamakin irin wannan jahilci, mutum yi musun sallah ce ya kafirta, amma ya musun tauhidi kuma yana na musulmi. Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa dai haula ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sahabban manzon Allah ne, ga sunan mun ga tarihin su da rayuwarsu. Qatalu bani Hanifa, sun yaƙi mutanen da ake kira Banu Hanifa, waɗanda suke mabiya Musailamatul Kazzab. Wa qad aslamu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Hanifa ɗin nan ko sun musulunta A wajen annabi, sun zo gaban shi sun musulunta. Wa hum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, suna shaida ba abin bauta bisa gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa yu'adhdhinuna, suna yin kiran sallah, wa yusalluna, kuma suna sallah. Amma sahabbai sun yaƙe su, sun kafirta. Fa in qala annahum yaquluna inna musailamata nabi, to abokin magana ka sai ce a yo ai abin da yasa suka kafirta sun yadda Musailama annabi ne, da haka da sallar su da kalmar shahadar su da kiran sallar su da azumin su duk ba zai musu amfani ba tunda sun yadda da annabcin wa Musailamatul Kazzab. Fa qul, to kai sai ka ce da su hadha huwa al-matlub, dama wannan shi nake nema, ni ma na yadda da kai sun kafirta saboda sun yadda Musailama annabi ne. Idza kana man rafa rajulan ila rutbatin nabi sallallahu alaihi wasallam kafara, idan dai har duk wanda ya daga wani gaba garin mutum zuwa matsayin annabi ya kafirta, wa halla damuhu wa halla maluhu wa damuhu, dukiyarsa da jininsa ya zama halal, wa lam tanfa'hu shahadatani, kalmar shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ba za ta yi masa amfani ba, wala salatu haka, wala salatu haka sallah. Fa kaifa biman rafa'a shamsan, ina ga wanda ya daga wata ko rana ko kuma shamsan take da sunan wani mutum ne, dan da a ce yana nufin rana da wata da ya ce shamsai ne, dan ya tun da ya ce shamsan ya nuna suna ne, alam ne kai, kila wani wali ne a wancan lokacin sunan shamsan. Ina ga wanda ya daga shamsan ya kai shi matsayin annabi, aw Yusuf, ko ya daga Yusuf ya kai shi matsayin annabi, ba ko Yusuf annabi Yusuf ba, wani wali ne a wancan zamanin. Aw sahabiyan, ko ya ɗaukaka wani sahabi, aw nabiyyan ila martabati jabbar samawati wal ardi, ko kuma ya ɗaukaka wani annabi zuwa ga matsayin mahalicin sama da ƙasa, shine matsayin Allah. To shi wanda ya wannan shi ko me matsayin sa? Subhanallah, ma a'zama sha'an, yi mamakin girman ubangiji. Kazalika yatbu Allahu ala qulubil ladzina la ya'lamun, kamar haka ne Allah ke dora murfi akan zukatan mutanen da ba su da imani ko mutanen da ba su da sani. Abin nufi, Banu Hanifa suna yin kalmar shahada kuma suna yin sallah, suna yin azumi, amma duk da haka sahabbai suka kafirta suka yake su. Saboda me? Saboda sun ɗauki Musailama shi ma a matsayin annabi. Ba sa musun annabcin annabi Muhammad ba, ko shi Musailama bai musun annabcin annabi Muhammad ba, cewa ya kawai annabi Muhammad ya yi handama, ya ɗauki rabon shi da nashi, cewa ya so biyu aka aiko wa duniyar, manzo Allah ya ɗauki rabi, shi kuma ya ɗauki rabi, sai manzo Allah ya ce duka aka bashi. Kaga a nan baya musun asalin risala wa asalin nubuwa da nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mutanen sa akan haka suke. Kai a cikin mutanen sa akwai wanda suka ce mun san ƙarya ke kawai, amma muna bin shi ne tun da dan kabilar mu. Har suka ce nashhadu na'lamu anna muhammadan ala haqq wa musailamata ala batil, lakinna kazzaba rabi'a ahabbu ilana min sadiq mudar. Suka ce mun yarda wato annabi Muhammad akan gaske yake, Musailama ƙarya yake, sai dai mai gaskiya dan kabilar Rabi'a shi muka, wato mai ƙarya dan kabilar Rabi'a shi muka fi so sama da mai gaskiya dan kabilar Mudar. Suna nufin mai gaskiya dan kabilar Mudar manzon Allah, tunda Mudar ɓangare ne din na Qurayshawa, Rabi'a kuma kabilar su Musailamatul Kazzab. Ina ba ta an fahimta. Eh, kuma ba ne ba kabilar su ne. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai ka kalmar shahada su ba za ta yi musu amfani ba, da haka sahabbai suka yake su, suka karkashe, kuma an kashe su a matsayin idan haka kuma za a ce allazina harraqahum Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bin nar kulluhum yad'una al-islam wa hum min ashabi Ali radiyallahu anhu wa ta'allamu al-ilma min as-sahaba ولكن اعتقدوا في علي مثل الاعتقاد في يوسف وشمسان وأمثالهما. Kuma ana da dama a ce waɗanda Ali bin Abi Talib ya kona su da wuta a tarihi, wato waɗansu daga cikin khawarij wanda suke da waɗansu aƙidu da suka saɓawa abin da sahabbai suke kai. Kulluhum yad'una al-islam, ai dukkan su suna da awar musulunci, wa hum min ashabi Ali, kuma suna daga cikin almajiran Ali kun waɗansu daga cikin su wanda sun yi karatu a halkarsa. Wa ta'allamu al-ilma min as-sahaba, sun koyi ilimi wajen sahabbai ma ba Ali shi kadai ba. Walakin i'taqadu fi Ali mithl al-i'tiqad fi Yusuf wa Shamsan wa amsalihim. Sai dai daga baya suka rinka wani itikadi game da Ali bin Abi Talib wanda suka sanya shi kishiya ga Allah, irin itikadin da mutanen yau suke yi game da Shamsan ko Yusuf ko makamantansu. Yana maimaita Shamsan da Yusuf don su ne waɗansu waliyan da ake itikadin tasirinsu a zamaninsa.
Fa kaifa ajma'a as-sahabatu ala qatlihim wa kufrihim? Ta ya sahabbai gaba ɗaya suka yi ijma'i ba wanda ya saba kan a yaƙi khawarij din can kuma a kafirta su? Atazunnuna anna as-sahabata yukaffiruna al-muslimin? Shin kuna tsammanin sahabbai za su kafirta musulmi? In suna itikadin mutanen nan musulmai ne, za su kafirta su? Atazunnuna anna al-i'tiqad fi tajin wa amsalihi la yadurru wal i'tiqad fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yukaffir? Shin kuna itikadin cewa shin kuna tsammanin cewa itikadin cutarwa ko amfanarwa game da Taj da makamantansa la yadurru, baya iya cutarwa a addinance, wal itiqad fi Ali bin Abi Talib, amma itiqadi ko kudurin cutarwa ko amfanarwa game da Ali bin Abi Talib yukaffir, zai kafirta mutum? Ma'ana in dai itiqadi game da Ali bin Abi Talib na cewa yana cutarwa ko amfanarwa hakan na iya kafirta mutum, ko itikadi game da kowane mutum ma wanda za a ce shi ma yana cutarwa ko amfanarwa zai iya, tunda duk wanda zai zo bayan Ali bin Abi Talib ai bai kai shi falala ba, kasa da Ali yake wajen falala. To idan kai itikadin Ali bin Abi Talib yana cutarwa ko yana amfanarwa ko yana arzikawa ko yana talautarwa, yanzu ka yi itikadin wata dama ta Allah shi kadai ka danka ta gaba Aliyu, ka sanya ma Allah kishiya. To haka inda zaka yi itikadin haka game da kowane mutum daga cikin mutane, kowane shehi, kowane wali cikin wali, kai itikadin yana cutarwa ko amfanarwa, ma'ana ka sanya shi ya zama kishiya ga Allah ke. An gane ku? Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa Banu Ubayd al-Qaddah, akwai wadanda ake kira Banu Ubayd al-Qaddah, waɗansu mutane ne a tarihi, allazina malakul Maghrib, waɗanda suka mallaki sasannin ƙasar da Morocco take a yau, wa Misr, da wani sashi na Misra, fi zamani Bani al-Abbas, wato sun zo ne a lokacin daular Bani al-Abbas. Kulluhum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, dukkaninsu suna shaida cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa yad'una al-islam, kuma suna da'awar musulunci. Wa yusalluna al-jum'ata wal jama'a, suna yin sallar juma'a kuma suna yin sallar jam'i. Falamma azharu mukhalafata shari'ati fi ashiya, yayin da suka bayyanar da sabawa shari'ar musulunci cikin waɗansu al'amura, duna ma nahnu fihi, cikin abin da ba ma cikin sa, wato wanda bai kai abin da muke musu akan sa mu da mai musu da mu ba yanzu, ajmal ulama ala kufri, duk malamai suka yi ijma'i cewa waɗancan mutane sun kafirta, wa qitalihim, kuma lalle ne a yake su, wa anna biladahum biladu harbin, aka ce a kidaya garin su a matsayin garin yaki daidai da garin kafirai, a iya kai hari a koyaushe. Wa gazahum almuslimun, musulmai suka yake su gaba ɗaya, hatta stanqazu ma bi aydihim min buldan almuslimin, har aka ƙwace duk abin da suke mallaka na garurukan musulmai, aka dawo da shi ƙarƙashin daular musulunci, tare da cewa abubuwan da suka riƙa bayyanawa da suka saba shari'a din, munin su bai kai irin wanda muke musu tsakaninmu da abokin musu mu a yau ba. Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa idza kana al-awwaluna lam yakfuru illa annahum jama'u bayna ash-shirki wa takdhib ar-rasul wal qur'ani wa inkar al-ba'th. Idan mutanen da ko kafiran farko ba dalilin da yasa suka kafirta sai dan kasancewa sun hada yin shirka, ƙaryata manzon Allah, ƙaryata alqur'ani, musun tashin kiyama, wa gairi zalika, da wani haka cikin abubuwan da suka yi. Fa ma ma'ana al-bab alladhi zakara al-ulama fi kulli madhhab? To ina amfanin babin da malamai suke ambato a cikin dukkan mazhaba ta fiqh, su ce babu hukmul murtaddi, babu hukmil murtaddi, ce babin da yake magana kan hukuncin wanda ya yarda, sai su ce kuma shi wanda ya yarda wa huwa al-muslimu alladhi yakfuru ba'da Islami, shine musulmin da ya kafirta bayan ya shiga musulunci. Sun zakaru anwa'an kathiratan, sannan suka ambaci nau'ika da dama waɗanda ke sa mutum ya kafarta na ayyuka. Kullu nau'in minha yakfur ko yukaffir, kowane nau'i daga cikin nau'ikan nan zai iya kafarta mutum, ko kuma kowane nau'i cikin mutanen da suke irin ayyukan yana iya kafarta. Wa yahillu damuhu, sannan kuma wa yahillu damur rajuli wa malu, sannan jinin mutum da dukiyarsa kuma ta su halaka. Hatta annahum zakaru ashiya'a yasiratan inda man fa'alaha, har ma sun ambaci waɗansu al'amuran da ake ganin abu mai sauƙi ne, wanda ya aikata abin zai iya ganin abu ne mai sauƙi, bai ɗauka cewa abin na iya kafirta shi ba. Mislu kalimatin yazkuruha bi lisanihi duna qalbihi, kamar wata kalma da mutum zai faɗa da baki, da wasa yake nufi, baya itiqadin ma'anarta a zuci. Aw kalimatin yazkuruha ala wajhi al-mazhi wal la'ib, ko wata kalma da mutum zai faɗa yana nufin wargi, yana nufin wasa.
Yana nufin kakaci, amma tare da haka a ce mutum ya kafirta. An gane ku? Wa yuqalu aidan, kuma za a iya cewa alladhina qala Allahu fihim, waɗanda Allah ya ce da game da lamarin su, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufri wa kafaru ba'da Islami. A waɗansu mutane ne wannan suka faɗi wata kalma da a tsammanin su ba ta da hadari, amma sai Allah ce yahlifuna billahi ma qalu, sun zo suna rantsuwa da Allah cewa su ba su faɗa ba. Wa laqad qalu kalimatul kufri, Allah ce hakika sun faɗi kalma ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan da sun zama musulmi. Ashe mutum na iya kafirta bayan da yana musulunci. Amma sami'ta Allah kaffarahum bi kalimatin, shin baka ji bai da Allah ya kafarta su a sababin kalma ɗaya? Ma kaunihim fi zamanin Rasulullah, gashi ko sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yujahiduna ma'ahu, sun fita jihadi tare da shi, wa yusalluna, suna sallah, wa yuzakkuna, suna zakka, wa yahujjuna, suna aikin haji, wa yuwahhiduna, suna ɗayanta Allah da bakin su. Wa kazalika qala Allah fihim, haka Allah ya faɗa game da su a wata ayar ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tazuru kad kafartum ba'da imanikum. Yanzu game da Allah da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna izgili, la ta'tazuru, to kar ma ku bayar da wani hanzari, kad kafartum ba'da imanikum, ai kuka ga kun kafarta bayan kun yi imani. Fa haula alladhina sarraha Allah fihim annahum kafaru ba'da imanihim, waɗannan mutane da Allah ya fito karare bayanin cewa gashi sun kafarta bayan da sun yi imani, wa hum ma'a rasulillah, kuma gashi sun yi zamani da annabi lokaci guda sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwati Tabuk, sun je Tabuka tare da shi. Qalu kalimatan zakaru annahum qaluha ala wajhi al-mazhi, sun faɗi wata kalma da su da kansu suke cewa sun faɗe ta ne da wasa, ba wai suna nufin ma'anarta ba a zukatansu, amma tare da haka Allah ya nuna sun kafirta. Fa ta'ammal hadhihi shubha, to ka lura da wannan shubha. Wa hiya qawluhum, shubhar ita ce faɗin su, tukaffiruna min almuslimina unasan, ku Ahlus sunna ko wahabiyawa kuna kafirta waɗansu musulmai cikin mutane, waɗansu mutane cikin musulmai, yashhaduna an la ilaha illallah, sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa yusalluna, sun sallah, wa yusumuna, kuma suna azumi. Summa ta'ammal jawabaha, sannan ka lura da jawabin da muka ba su a baya, fa innahu min anfa'i ma fi hadhihi al-awraq, wannan yana cikin mafi amfanin abin da na rubuta a wannan littafin, inda ka fahimce shi. Wato dai abin da malai yake so ya tabbatar mana a nan wurin, dole mutum ya kasance yana taka tsantsan wajen mai zai faɗa da baka, sannan mai zai aikata. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za mu kulle harsunan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ko ya bar alkhairi ko ya da abin da zaka faɗa in ba alkhairi ba ne to sharri ne, to sharri kuma darajat hawa hawa. Akwai sharrin da zai kai mutum kafirci, akwai sharrin da yake ko bai kai kafirci ba zai zama mummunan kalma ce wanda kila an yi barazana da wuta ga wanda ya faɗe. To saboda haka sai mutum ya taka tsantsan cikin abin da zai ba. Sannan mutum na iya faɗa da baka a matsayin wasa, amma kuma kalmar ta jawo masa, kamar yadda waɗancan suka ce inna ma kunna naqudu wa nal'ab, magana ce da muke faɗa don hira, mu samu cinye tazara ta doguwar tafiya ba tare da mun farga ba, ko muna wasa ne ba da gaske muke ba. Sai Allah ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, Allah da ayoyinsa da manzanninsa kuke wa wasa, la ta'tazu kad kafartum ba da imani, ba wani uzuri, kun riga kun kafarta ko kafarta. Sai mutum ya kame. Wa min ad-dalili ala zalik, yana daga cikin dalili kan haka aidan kuma dai ma haka Allah an bani Isra'il ma islamihim wa ilmihim wa salahihim annahum qalu li Musa. Abinda Allah ya kai kuma dangane da banu Isra'ilawa, tare da cewa musulmai ne, wato su banu Isra'ilawan da za a yi magana a kansu din musulmai ne, wa ilmihim ga su malamai, wa salahihim ga su salihai, annahum qalu li Musa, tare da haka sun ce da Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ga ayan nan cikin suratul Araf, ka sanya mana alloli yadda mutanen wannan kawai suke da alloli da suke bautawa. Wa qala unasu min as-sahaba, waɗansu mutane kuma cikin sahabbai suka zo suka ce da manzon Allah ij'al lana zata anwaqin kama lahum zatu anwa, ka sanya mana wata bishiya da za mu rinka rataye makamin mu, mu je yaƙi mu ci nasara, Irin yadda kafirai suke da wata bishiya da suka canfa ta cewa in an rataye makami za a je yaƙi a ci nasara. Mu ma ka samu irin wannan bishiyar. Gashi sahabbai da suka zamani da Annabi, hadisin Abu Waqid al-Laythi wanda yake cikin Sahih Muslim. Fa halafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya rantse da Allah, anna hadha naziru qawl bani Isra'il, wannan magana da kuka faɗa ta yi kama da maganar bani Isra'ilawa suka faɗa, ija Allah na ilahan. Ma'anar da suka ce zata anwa, sai manzo Allah ce daidai da ija Allah na ilahan ta fuskar ma'ana. Dan su mutanen da suke rataye makamai a bishiya, ai canfa bishiya suke cewa in sun ci nasara to sakamakon rataye makamin ne a mai a bishiyar shi ya kawo cin nasara. To kuma ga ka'ida nasara a hannun bishiyar take ko a hannun Allah? Allah ya ce wa ban nasru illa min indillah, ai nasara a hannun Allah take. Jingina cin nasara dangane da rataye makami a bishiya ba ya zama sun ja Allah kishiya ba. Shi yasa duk da ba ta suka ba samar wani Allah mu bauta masa, ba haka ba sahabbai suka faɗa ba, ta suka yi ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwa, samar wata bishiya da za mu raka rinka da za mu rinka rataye makami a jikinta don mu ci nasara, irin yadda kafirai suke da bishiyar da suke rataye makami a jikin kuma suna yi da cin nasara, mu ma samar irin ta. Sai manzo Allah ce abin nan da kuka yi daidai yake da abin da banu Isra'ilawa suka faɗa a Annabi Musa, idan Allah na ilahan kama lahum aliha. A sai kalmar ba ta canja ma'ana, abin da ake so a kalla shine me ma'anar. Ma'ana mai kyau ce ta zama karɓaɓɓiya a shari'a, idan ma'ana mummuna ce to kuma munin daraja daraja ne, ko ya kai ga kafirci ko ya kasa kaiwa ga kafirci. Wato fahimtar wannan zai samu gane hadarin da yan uwan musulmi, ko fahimtar wannan zai samu gane girman aikin da ke gaban mu wajen ceto yan uwanmu da ba su fahimci tauhidi ba, musamman masu yawan shekaru da suka tashi akan irin waɗannan al'amura, sawa'un maza ko mata, suke ganin daidai suna dab da mutuwa, ko da yake da ita mutuwa ba tsufa ba yaro, amma dai wanda ya shallake shekaru 50 zuwa 60 zuwa 70 an fi tsammanin mutuwa a gare shi sama da wanda yake ƙasar haka, ko ba haka ba? Musamman tunda manzon Allah ya ce galibin shekarun al'umma ta shekaru 60 ne zuwa 70, kaɗan ne wanda suke ƙetare haka cikin al'umma ta. To wanda suke cikin wannan sun gwangwata ƙofar 60 har sun shiga 70, kuma amma gashi suna kan irin wannan aƙida mai muni, kuma ba abin da ke hannunsu na dalili sai abin da shi ne shubha. Kaga wajibi ne akan mu yi duk yadda za mu yi mu wayar da kan ƴan uwanmu ta kyautata harshe, ta yin amfani da salon kira na daban-daban wanda zai sa a ceto su, a kwato su daga hannun ƴan bid'a da ke neman su kashe waɗannan mutane su mutu kan shirka ko kan bid'a. Dole yadda suke kwazo su ga sun kashe al'ummar annabi akan shirka da bid'a, mu mu yi kwazon mu ga cewa al'ummar annabi waɗanda suke mutuwa suna mutuwa ne akan tauhidi da kuma bin sunna. Su suna ƙoƙarin jan bid'a, mu kuma muna ƙoƙarin bin sunna. Kuma idan suka lura, wato ko idan muka lura, in za mu zuba a fage mu da su, wato mun fi su makami a hannunmu na cin nasara, domin makamin cin nasara shine gwargwadon yadda da'awarka ta zama gaskiya. To wannan gaskiya ita Allah ke taimako a kowane lokaci a kowane zamani. Ya rage da kuma a samu jaruman da za su taimakawa gaskiya, dan gaskiya ita kadai ba ta zuwa ta kayar da ƙarya har sai ta samu mazajen da suke riƙe da ita. Shi yasa da Allah ce da manzon Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, bai tsaya nan ba kadai, sai ce wa bil mu'minina. Shi Allah shine ya karfafe ka da taimakonsa, sai kuma ya ce kuma shine ya karfafe ka da mummunai. Wa Allah baina qulubi, mummunan da aka taimake ka da su sai aka hada tsakanin zukatansu, ya zanto manufar kowa shine da'awar ta ci gaba, ba wanda yake manufar ci gaban sa shi karan kansa, ko yana manufar mai ci gaban da'awa da kafin maganar ci gaban sa shi, dan ya san in da'awar ta ci gaba to sun ci gaba tare, amma in shi kadai ya ci gaba to ko ya gaban zai dawo baya in dai da'awar tana baya, dan ba zai kima ba, ba zai daraja ba sai in musulunci ya ci gaba. To waɗannan mazaje samuwar su suke sa gaskiya sai wato Abbas Mahmud al-Aqqad ba malami ba ne, marubuci ne, adibi ne kadai, amma na da kansu kalmomi na hikima. Yace rubama kana an-nasru ko kuma kana al-haqqu ahlan lil intisar, a kai ya ce rubama yakunu al-batilu ahlan lil hazima idza wajada man huwa ahlan lil intisari alayhi. Yace kullun ƙarya ita ce ta fi cancanta ta tabe a fagen fama, amma fa idan an samu wanda ya cancanta ya ci galaba a kanta. A sai in ka ƙarya ta dan samu nau'i na galaba a fagen famar, an rasa wanda yake da siffofin mai cin nasara. To siffofin cin nasara kuma a wajen mai da'awa shine ilimi, sannan kuma ikhlasi. Ga ilimi ga ikhlasi. Ilimi saboda baya kira bisa ga jahilci, Ba hira kawai ake ba, za a jawo aya, za a jawo hadisi. Sannan kuma ga ikhlas, yi dan Allah. Yi dan Allah sai ka kai aiki kaɗan sai Allah sa masa albarka ya faɗaɗa. Sannan kuma bugu da ƙari ga kuma haƙuri. Tsawon hanyar baya sa ka kasa binta, za ka bi ta duk tsawonta. Dan kai baka sharɗanta cewa yadda na ga farkon ta sai na ga ƙarshen ta ba. Kai dai ka ce za ka bi ta kuma za ka yi ƙoƙarin cin wata tazara a cikin ta, sawa'un doguwa ko tsakatsakiya ko gajeruwa. Idan ka kai ƙarshe, wannan tawfiki ne na Allah ba da ba. Kila shi ma zai zo ne ya dan dora ya bari, wani ne zai zo ya ƙarasa sauran, duk kun share masa fage. Amma kowa a cikin ku ya samu guzurin shiga aljanna. Ba a ce ɗaya daga cikin ku in ya kama hanyar sai ya kai ta ƙarshe ba. Wannan shine abin da zai ba mutane damar cijewa akan gaskiya da yin amfani da salon da'awa daban-daban, salo na karantarwa a masallaci makamancin wannan, sawa'un masallacin ya kai girman wannan ko bai kai girman wannan ba, in dai akwai jama'ar da za su saurara, sawa'un lokacin magariba da isha'i ko kuma lokacin asubahi, gari yayi shiru, da lasifika ka dan jefa hadisi ɗaya kai sharhin sa da bayani. Kuma ya danganci unguwarku. Yanzu a nan Ɗorayi sunna ta riga ta yi kaka gida, duk abin da ka ga dama sai ka faɗa. A wata unguwar ba za ka yi irin wannan bayanin da nake ba, karatun ya zauna sai karatun ya tashi, ko ba haka ba? Saboda sunna ba ta yi kaka gida ba, har yanzu akwai gyauran bid'a a wajen. To idan ka jawo gaskiya ka faɗe ta, ko da baka buga misali ba kai shiru, za a fahimce ta ta hanyar gane kishiyarta. Da ka faɗe ta, ka ce kar ku kira kowa sai Allah, tunda Allah ya ce kaza, ai ba sai ka ce kar ku kira Tijjani, kar ku kira Abdul Qadir, da in ka faɗa ka za a yi bala'i. Amma muna dore sai mu faɗa mu tashi lafiya, ba abin da zai faru da izinin Ubangiji. Amma kai a lokacin ku za ka ce kar a kira Shehu wani, kar a kira Shehu wani, sai ka ga an zo an ba sababi. Amma ka ce Allah ya ce kar ku kira kowa sai shi, kaga sai kai shiru. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka. Allah sai kar ka dogara ga kowa sai shi. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa Allah. Duk wannan abin da kake sassare musu kashin baya kake ji haushi suke ji, so suke su kama ka da laifi, amma kuma kai baka ce komai ba har yanzu. Kishiyar su ne kai, kuma lallai abokin faɗan su ne. To amma sun kasa samun wata kalma daga bakinka, ina fata an fahimta. To wannan salon kai ma kai amfani da shi a lokacin ko dan kar ka yi irin wannan gurin ka ce yadda ce yake nan haka ne yake, a daban-daban ne. Kowane malaman balaga suka ce likulli maqamin maqalun, a kowane wuri akwai irin magana da ake yi. Ina fata an fahimta. Wato dan kar wani ya tumu a nan gurin ya ɗauki zafi ya je can ya yarfar kuma waɗansu abubuwa su abin nan a zo a hana karatun gaba ɗaya, ko ba haka ba? Walakin lil mushrikeena shubhatun yadulluna biha inda hadhihi alqissa, wa hiya annahum yaqulun, ya ce masu shirka wato suna da shubha. Wato Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yana da zafi ƙwarai da gaske. Shi kansa ya abin da yake musu, mushrikan suna da shubha. Da yawa daga cikin waɗansu marubuta a wannan zamanin, ko da salafiyuna ne, suna bin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, wato sukan kalli uslubin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ba sa musu da shi akan hakikanin baje kolin dalilansa, sun yadda ba kuskure cikin hukuncin da yake bayarwa, amma sukan yi musu da shi akan hanyar da yake approaching da ita, cewa yana kausasawa. Waɗansu kuma sai su ba shi uzuri cewa a'a, zamaninsa ne a haka, zamaninsa kenan, ba yadda ya iya sai yayi haka dan a gane. In yayi kwane-kwane to sai wani ya mutu bai gane ba. Ina fata an fahimta. Kaga idan ka kalli da irin yadda ƙungiyar Izala ta faro wa'azi a karan fara ɗin nan, irin wannan wa'azin ya dace da wancan zamanin da aka yi hayaniya, aka ce ba wanda yake musulmi, ka kowa sai ya tashi ne mai kare kasa a matsayin musulmin da sauransu, ko ba haka? Wato zafin wani lokaci yana da amfani, dan da'awa idan ba ta samu zaratan da za su tsaya su kare ta musu zazzare ido, wallahi ɗan bid'a sai sun sa mutane sun mutu a shirka da bid'a. Da amma idan aka samu sunna ta samu masu zazzare ido, masu cijewa, to da haka sunna za ta yi. Amma in za a yi tallaba, a yi tallaba, wallahi sai wani mutu na shirka. Allah wallahi makwacin ku sai mutu na shirka, dan lallaba kake har yanzu bai gane ba. Amma idan aka zo bakin rami aka sa hayaki, to wanda ke cikin ramin dole zai fito waje, ko ba haka ba? Wato dai uzurin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a waɗansu lokuta shine zamanin sa gaskiya ya sha fama, da haka sai ke amfani da kalmomin da suka dace. Kai kuma yanzu a zamanin ka kila wannan kalmomin kana da yadda zaka yi amfani da su ba su jawo maka kuma, kila kuma yin amfani da su ya jawo maka rikici. Amma dai mu fahimta cewa mazmun abin da maganganun su suka kunsa, gaskiyar da yake isarwa gaskiya ce. Duk waɗanda suke cin gyaran shi suna magana ne akan hanyar approaching din, Cewa ka kausasa shi, ina ma ka faɗe ta da laushi, ina fata an fahimta, ina ma ka sassauta uslubi. Waɗansu kuma su kare cewa to ai mutanen zamanin nasu su ma sun tsananta masa, shi ma sai ya tsananta, dan Laraba sun ce alhadidu bil hadidi yuflu. Ba ka ɗaukan katako lokacin da zaka fasa ƙarfe, sai dai ka ɗauki mai ƙarfe dan uwansa ka buga ƙarfe da shi dan ya rabe. Ina fata an fahimta. Amma ga ƙarfe kuma ka zo kana dukan shi da katako, ai kai ma ka san ɓata lokaci kake. To dai wannan dai ya kamata a gane ne kulli maqamin maqam. Yace walakin lil mushrikeena shubhatun yadulluna biha ala hadhihi al-qissa inda hadhihi al-qissa. Yace su masu shirka suna da wata shubha da suke kafa hujja da ita a wannan kissa ta Banu Isra'ilawa da suka ce da Annabi Musa ija Allah na ilahan kama lahum aliha, ko Qurayshawan da suka ce da manzo Allah ija Allah na zata anwat kama lahum zatu anwat. Suna da abin da suke fakewa. Yaquluna, sukan ce inna bani Isra'ila lam yakfuru bi zalika. Banu Isra'ilawa ba su kafirta ba da suka ce ija Allah na ilahan kama lahum aliha, ai sun yi itiqadin ilahantakar wani abu, sa mana wannan ya zama Allah irin yadda waɗannan suke da allolinsu, su ma samu mana wani allolin da za mu riƙa yadda waɗannan mutanen gari suke da allolinsu. Annabi Musa bai ce musu kun kafarta ba, qala innakum qaumun tajhaluna, sai lalle ku jahilai ne, bai ce musu kafirai ba. Ko yanzu me yasa kuke kafarta wani kawai dan ya riƙe wani yayi tawassuli da shi? Makura in ma za ku kwasa masa harshe kun saba da shi ku ce masa jahili, amma ba ku ce masa kafiri ba. Kaga nan suna da shubha a hannu. Wa kazalika alladhina qalu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat, su ma lam yakfuru. Haka wanda suka ce da manzon Allah samu na wata bishiya da za mu rinka rataye makaman mu in za mu fita yaki irin yadda mushrikai suke da ita, su ma ba su kafirta ba. Fal jawabu, to in sun faɗa maka wannan ga ansa da zaka ba su. Fal jawabu an naqul, ansar shine sai mu ce inna bani Isra'ila lam yaf'alu zalik, banu Isra'ilawa sun ce za su yi amma ba su yi ba. Wa kadhalika alladhina sa'alu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lam yaf'alu zalik, haka sahabbai da suka ce za su yi amma ba su yi ba. Kaga akwai bambanci da zan yi ka zo ka aikata da kuma zan yin da baka yi ba. Wala khilafa anna bani Isra'ila law fa'alu zalik, babu wani saɓani a wajen malamai, su bani Isra'ilawa din da a ce sun aikata hakan la kafaru, da sun kafirta. Wa kadhalika la khilafa fi anna alladhina nahahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ba saɓani game da waɗannan mutanen da annabi ya hana su, law lam yuti'uhu, da ba su yi wa annabi da'a ba, wattakhadhu zata anwatin, da sun riƙe wannan zata anwat din ba da nahaihi bayan annabi ya hane su, la kafaru, su ma da sun kafirta. Wa hadha huwa al-matlub, wannan shine abin da muke nema. Kaga ba su aikata, to ko kuma kun aikata, ba kun sha bamban da su. Walakin hadhihi al-qissa tufidu anna al-muslima, wannan kissa abin da take ba fa'ida ga musulmai kai kuma malami, kad yaqau fi anwa'in min ash-shirk, musulmi ga maganin musulmi ko ma wani lokacin malami zai iya fadawa cikin waɗansu nau'ika na shirka, la yadri anha, amma bai san shirka bace ba. Fa tufidu ta'allum, wannan sai nuna ashe wajibi ne mutum ya rinka neman ilimi, wa taharruz, ko mutum ya rinka taka tsantsan, wa ma'rifata anna qawl al-jahili, kuma mutum ya gane cewa maganar jahili, anna hadha min akbar al-jahli wa makaid shaytan, ay at-tauhid fa yuna, wato mutumin da ya jahilci tauhidi to wannan yana daga cikin mafi girman jahilci, kuma yana daga cikin mafi girman kaidi da shaytan zai wa dan adam ya hana mutum koyan tauhidi, ballantana ya bambance kishiyarsa shine shirka. Ma'ana dai a nan gurin in sun ce waɗancan mutanen ai ba su kafirta ba, gashi sun ce idan Allah na ilaha kamar lahu aliha, sai ce to ai ba su aikata ba. Da haka nan Musa ce innakum qawmun tashhadun. Sannan sahabbai da suka ce za su yi, su ma ai ba su aikata ba. Amma ne yanzu mutum zai je ya samu kabari ya roki kabari, ya roki wanda ke cikin kabari. To kaga ai akwai bambanci tsakanin wancan da wannan, wannan ya aikata ne. Wa tufidu aidan anna al-muslim al-mustahid, kuma kissar na fa'idan mana cewa musulmi wanda yake da ƙoƙari da kwazo, idza takallama bi kalami kufrin, idan ya furta wata kalma ta kafirci, wa huwa la yadri, bai san wannan kalma ta kafirci bace ba, fa nubbiha ala zalika, sai kuma aka fadakar da shi cewa abin nan da ka faɗa kafirci ne, fataba min sa'ati, shi kuma sai ya tuba nan take, annahu la yakfur, ko kuma zai kafirta ba, kama fa'ala banu Isra'il, kamar yadda banu Isra'ilawa din ba su kafirta ba, wallazina sa'alu annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su waɗanda suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya su ma ba su kafirta ba. Ina ba ta fahimta. Wato kenan mutum na iya faɗin kalmar kafirci kuma ya zanto bai kafirta ba. Gashi kalmar asalin ta mece ce? Kafirci, amma ya faɗi ta bisa ga jahilci, kaga sai a bashi wuri. Ya faɗi ta bisa ga kuskure. Dan Ubangiji ta ce wa laysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahim, cikin suratul Ahzab.
Ma'ana ba ku da laifi cikin abin da kuka yi kuskure. Kana tsammanin daidai ne sai ka faɗa, dan wani malami ya ce maka daidai ne sai ka faɗa, kai shekara 10 kana faɗa, kalma ce ta shirka kake ta faɗa, kalma ce ta kafirci kake ta faɗa, saboda bai wani malami ya ce maka daidai ne, kuma iya itikadin kai ba shirka kake ba. To a nan zaka ce mutum mushriki? Ba za ka ce masa mushriki ba. Za ka ce masa kafiri? Ba za ka ce masa kafiri. Dan Allah ce walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, ba ku da laifi cikin abin da kuke bisa ga kuskure. Sai ce me? Walakin ma ta'ammadat qulubukum, amma abin da zukatanku suka nufe shi ga dangadan da ganganci, to shine ya zo mai kafirci. Ka fahimta lalle Allah ya hana a kira wani, wani nan ko mala'ika ne ko manzo ne ko wali ne ko wane ne. Ka fahimci wannan cikin Alqur'ani, Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah, ba mafi bata a ban kasa sama da wanda yake kiran wani Allah, man la yastajibu lahu, wanda ba zai taɓa ansa masa ba ila yawmil qiyamah, aw an du'a'i ghafilun. Ka san da haka, kuma tare da haka sai kana kiran wani Allah. Ga ayar ka karanta cikin suratul Ahqaf, amma sai kaje kana kiran wani Allah da gangan. Kaga wannan ya zama shirka kenan, mutum yana yi yana cikin sani. Amma mutum ya iya ya haddace Alqur'ani amma bai san ma'anar wannan ba, ko ya san ma'anar wannan amma an ba shi abin a hagugunci, an ce da shi ai abin da yake ba kiran wali yake ko shehi ba, tawassuli ne yake, kuma ana iya yin tawassuli. Aka koro masa kissoshi, aka koro masa labarai waɗanda bai san kan gadansu ba, ba iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin hadisi da ifi da mawdu'i da mursali da munqati da waye, duk bai san wannan. Aka kawo masa waɗansu labarai, an yi mafarki da wani, an yi waye, wani ma ya ga wani, wani ya yi kaza, duk aka cika shi da wannan. Su ne abin da ya cika kwakwalwarsa. Bai taɓa karanta tafsirin ayar cikin tafsirin Ibn Kathir don ya fahimci hakikanin ma'anarta ba, ko wani littafi da suna. To kaga wannan ko shakka babu an tara masa rudin kwakwalwar da ya iya zama masa uzuri. Abin da irin wannan ke buƙata da'awa da tattaunawa. Shi yasa da'awar sunna take da daɗi, domin kuma shi yasa ake son mai da'awar sunna, kamar da Sheikh Muhammad bin Abdullah ya faɗa a baya, babban makamin ka shine nusus, nasus, nassi na Alqur'ani, nassi na hadisi ingantacce. Haddace nassi ba abin da shi fa'ida a fagen da'awa. Eh, ka haddace abin da kake hujja da shi, ka haddace abin da abokin adawar kake iya yin hujja da shi. In ya kawo nashin sai ka ce ba haka fasara take ba, kai kuma ka kawo naka dama bai san shi ba. Babu yadda zai, dole ya fage da zagi, dole ya yi hayaniya, dole ya yi rikici, dole za ce za a yi ƙone ƙone, za a yi kashe kashe, mu ba mu yadda ba sai mun yi kaza. Duk wannan barazana ce. Eh, kai mai tauhidi lokacin da ka fara ganin haka ka sai to kenan guguwar canji ta fara kaɗawa. Da izinin Ubangiji nasara ce ta tafi. In dai har ka zo nuna cewa za mu yi kashe kashe, za mu yi doke doke, sai ka tana da an ce da Annabi Ibrahim harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Allah kuma ya ce qulna ya naru kuni bardan. Ya salam, ka san guguwar canji ce ta taso. Wannan shine sinadarin cin nasara, dole sai da wannan masu zagen da masu hayaniyar. Yo ai gaskiya ma ba ta zama gaskiya in ba a buga da ita ba. Haka kawai ka ci nasara ba wanda ya tsare ka, ba nasara ba ce ba. Shi yasa aka tambaya, shin menene Allah ke fara yi, ya baka nasara kawai a karan fari, ko kuma ya jarrabe ka da makiya sannan ya baka nasara? Sunnar Allah sai ya jarrabe ka da makiya sannan ya baka nasara. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa gaskiya ba ta zama gaskiya sai a garin da ƙarya ta yi kaka gida, sai gaskiyar ta taso tana jaririya, sai ƙaryar ta haɗa dukkan mataimakan ta wuri guda su yi sahu su fuskanci wancan jaririyar ƙarya a gaskiya su ce za su murƙushe ta. To a sa'idin nan ne Allah zai taimaki gaskiyar dan ya nuna ita gaskiya ce. Tare da killatul ansar, ƙarancin mataimaka, ita kuma tare da kasratul ansar, mafiya yawan mataimaka, amma kuma duk da haka sai a ci nasara. Ƙaryar ta rushe, gaskiya ta ci nasara a kanta, bisa ga ka'idar bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Ya salam, fa idza huwa zahiq. Alqur'ani da daɗi ta mala, ma'ana mukan aiko da gaskiya akan ƙarya, fa yadmaghuhu, ta rugurguje ƙaryar, fa idza huwa zahiq, sai ka neme ta ka rasa, sai ka neme ta ka rasa. Kun ga yanzu wani abu da za ku gani a Kano mai ban sha'awa, mai ban mamaki, duk inda ka ga masallaci a bakin titi, titin da yake da jama'a, to masallacin sunna ne. Duk masallacin bid'a ya fara komawa loko. Wallahi gindin ku da tafi.
Amma duk inda titi yake magana, inda zaka ga ƙarfe 1 saura kwata an yi sallah zarata, matasa an zo an yi gaba an tsaye da su malam kamar a barikin an yi sahu an game, sai ka duba ga duk Ahlus sunna ne. Amma duk inda ka ga masallaci da kurtun majina to akan titi
Wa tufidu annahu law lam yakfur, annahu law yakfur fa innahu yughalladu alayhi al-kalam taghlizan shadidan kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan nasi na nuna cewa law lam yakfur, duk da cewa mutum bai kafirta ba idan ya faɗo ta kalma ta kafirci bisa ga jahilci, bai kafirta ba, amma tare da haka fa innahu yughalladu alaihi al-kalam, tare da haka za a kausasa masa harshe taglizan shadidan, kausasawa mai tsanani, kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya ce subhanallah laqad qultum wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi kama qalat banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaga wannan kansu harshe ne, ya ce na rantse da Allah kalmar da kuka faɗa daidai take da kalmar da banu Isra'ilawa suka ce Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaga wannan menene? Kausa harshe ne. Walil mushrikina shubhatun ukhra, haka su masu shirka suna da wata shubha ta daban. Yaquluna inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ankara ala Usamata qatla man qala la ilaha illallah. Za su ce ga Usama ya je ya kashe mutum a wajen yaki, mutumin ya ce la ilaha illallah, Usama ya kashe shi, manzo Allah ya masa inkari. Wa kazalika qawluhu umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarci ni yaki mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Wa hadisu ukra, da waɗansu hadisan daban bil kafi amman qala, wanda suke nuna duk wanda ya faɗi kalmar shahada a ƙyale shi. Wa muradu haula al jahala, jahilan nan in sun faɗi waɗannan nasoshi abin da suke nufi anna man qala la yakfur, duk wanda ya faɗi kalmar shahada ba shi ba kafarta kenan har abada. Wala yuqtalu, ba za a kashe shi ba, walau fa'ala ma fa'ala, ko da duk abin da ya ga dama ya aikata haka za a ƙyale shi. Fa yuqalu li haula al mushrikin al juhal, irin waɗannan masu yin shirka waɗanda suke jahilai sai a ce da su ma'lumun anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qatala al Yahuda, ai kun sani a tarihi manzon Allah ya yaki Yahudawa, Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, wa sabahu, ya ribace su a matsayin fursunonin yaki, wa hum yaquluna la ilaha illallah, kuma suna faɗin la ilaha illallah. Wa anna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qatalu Bani Hanifa, kuma kun sani cewa sahabban manzon Allah sun yaki yan kabilar Banu Hanifa, wa hum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, kuma suna shaida suna kalmar shahada, wa yusalluna suna sallah, wa yad'una al-islam, kuma suna da'awar musulunci. Wa kazalika alladhina harraqahum Ali ibn Abi Talib, haka irin waɗanda Ali ibn Abi Talib ya kona su da wuta, ai suna kalmar shahada. To ya za ku ce game da waɗannan su kuma? Wa haula al-jahala mukarruna anna man ankara al-ba'tha, irin waɗannan jahilai fa sun yadda duk wanda ya inkarin tashin kiyama kafara, ya kafarta, wa kutila, za a kashe shi, walau qala la ilaha illallah, ko da yake la ilaha illallah din kuma. Wa anna man jahada shay'an min arkan al-islam, haka duk wanda ya musun wani abu daga cikin rukunin musulunci kafara, shi ma ya kafarta, walau wa kutila, kuma za a kashe shi, walau qala, ko da ya faɗe ta. Fa kaifa la tanfa'uhu idza jahada far'an min al-furu'i, to ta yaya kalmar shahada ba za ta amfani mutum ba idan ya musun wani reshe cikin rassa na shari'a? Wa tanfa'uhu, kuma wai ta zo ta amfane shi idza jahada tauhida, idan ya musun tauhidi din ma gaba ɗaya, allazi huwa aslu dinir rusuli wa ra'suhu, wanda shine asalin addinin manzanni, shine kan addinin manzanni din gaba ɗaya. Walakin ada Allah ma fahimu ma'ana al-ahadith, sai makiyan Allah ba su fahimci ma'anar waɗannan hadisan ba ne, da haka suke abin nan. Wato kun ga na faɗa muku magana su tana da me, tana da zafi. Ko shakka babu za ka masa abin da ya ci kan da su, wato ba gari ba ne, yaki ba aka yi da tukuba ba, in ba dan ya samu kariya sarkin garin sa wallahi da sun gama da shi. Amma sarki ne ya zo masa mubaya ya ce na yarda da da'awar ka, ya ce wanda ya taba ka ya taba ni, wanda ya taba ni ya taba ka, kai ka yaɗa da'awa da addini da ƙarfin hujja, ko kuma kare shi da sunan takobi. Haka aka dai kuma duk inda bid'a take sai an samu Ahlus sunna za ta ba sunna kariya, in ba ka ba ta kai. Muhammad bin Ali Shawkani sai yin Bukhari fa kawai zai karanta a Yaman, amma sai da ɗaliban suka riƙa zare takobi a zagaye shi sannan a riƙa karatun haddasa haddasa din.
Dan yan bid'a sun san in ana cewa haddasana haddasana, su sun gama yawo, saboda an koya mutane haddasana fulan qala haddasana fulan ana bi hurairah qala rasulullahi. To kai yanzu sai ka zo ka ce haddasani qalbi an rabbi, sai a ce in tura kanka ya zama gajere, zuciyarka ta yi wa hadisi daga Allah kai tsaye, ina sauran rijalul hadisi? Ba haka yanzu da suke cewa ba. Kawai mutum ya fito ya ce wai haddasani qalbi an rabbi, zuciyata ta yi min hadisi daga Allah kai tsaye, kaga babu sanadi. To kai kuma ka zo ka sa Bukhari ko ka sa Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi, haddathana fulan qala haddathana fulan qala haddathana fulan ana Abi Hurairah qala Rasulullah, an Abdullah bin Umar qala Rasulullah, an Aisha radhiyallahu anha, an Ummu Salama, an wane ne. Mutane sun saba jin wannan: Abu Hurairah, Abdullah dan Umar, Ali bin Abi Talib, Ummu Salma, Nana Aisha, Asma bint Abi Bakar. Kai sai ka kawo haddathana fulan haddathana wane ne, waɗansu mutane da ba san su ba, wani Zulkarnaini ne, wani Sauma'i, wani Sufi, wani Kufi, wani wane ne, sai ka tsaya a tsakiya, ba je Abu Hurairah ba je. Duka da sai to wannan hanyar ne ba je gaci ba, an faro amma ba mu ji ƙarshe ba. To ta za ba mu hadisi a tsakiya kawai, ba je can wajen sahibu risala din ba, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa, kawai sai a tsaya a tsakiya a ce an je wani Sauma'i, an je wani Kofi, an je wani wane ne, ka riƙa jin sunayen waɗansu mutane, wato kamar sunayen aljanu, wani kasi, wani wane, haka za ka ji sunaye kamar aljanu ba. Kuma a ce hadisi ya tsaya a nan wajen. Shi ne ce walakin na ada Allah ma fahimu ma'anar ahadith. Fa amma hadith Usama fa innahu qatala rajulan idda'a al-islam bi sababi annahu dhanna annahu madda al-islam illa khawfan ala damihi. Ina ga wannan in mun shiga cikin wannan shubhar ba za mu warware ta gaba ɗaya ba, lokacin sallah zai yi, dan haka sai mu dakata a nan gurin. Abin da nake so in faɗa a kalmar ta ƙarshe, ya uwa, ko shakka babu abin da duk Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ke faɗa wallahi ilimi ne sabara su, dan zaka ji nasoshin kai kanka yanzu kake ta ƙara fahimta su sauransu. Amma na yarda cewa a cikin uslubi wani wurin akwai kaushi a ciki. To amma kuma yadda zuwa littafi haka za mu karanta, mu kan a garin mu za mu ji wani uslubin haka ya dace a wani wurin, wani uslubin kuma kai idan ka je in dai ka fahimci ilimin ka san hanyar yaɗa shi gwargwadon yadda ya dace da zamanin ka da sauransu. Abinda muka faɗa zama dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yi. Wanda ya ce waɗansu daga cikin malaman bid'a sukan kira kansu su ne masu yin sunna ta gaskiya, me zaka ce? Wannan haka suka ga dama su faɗa, amma maganganunsu da ayyukansu na iya karyata su. Domin idan aka ce mutum mai yin sunna ta gaskiya, abin nufi mabiyin annabi ke. Duk mabiyin annabi yana kyamar a ce da shi mabiyin wani ba annabin ba. Yayin da ko ya ce shi mabiyin wane ne, kaga kenan ya kyamaci jingina shi cewa shi mabiyin annabi. To ta yaya zai zama Ahlus sunna? Malam wani haka. Alal misali, dukkan mu nan wanda muke fatan Allah ya tashe mu ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gidan duniya, ba ma dangantuwa zuwa ga wani mutum sai manzon Allah. Daidai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ba ma dangantuwa zuwa gare shi. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud bai ba ma dangantuwa zuwa gare shi. Kai tsaye muna cewa mu Ahlus sunna ne, mu masu fatan mu rayu mu mutu akan sunna ne. Sunnar wa? Sunnar Manzon Allah, ba sunnar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba, ba sunnar Muhammad bin Abdul Wahhab. Don waɗannan su ma burin su tashi a ƙarƙashin sunnar Manzon Allah, mu ma burin mu tashi a ƙarƙashin sunnar Manzon Allah. To amma wani yana nan shi burinsa ya tashi a ƙarƙashin tutar Shehu Tijjani, wani kuma burinsa ya tashi a ƙarƙashin tutarwa Shehu Abdul Qadir, wani Jazuli, wani ƙarƙashin Nabahani, wani wani ne. Haka zaka ci da waɗansu nasabobi, Nabahani, Jazuli, Bura'i, Jilani, haka abubuwa da dama. Mu kuma muna cewa mu tashi ƙarƙashin sunan manzo Allah. To dan Allah a nan gurin ko a nan ta fuskar dangantuwa kadai ka za ka gane waye yake Ahlus sunna, waye yake kuma ahalun wani abun ba sunna ba. Eh, ahalun wani abun daban, tunda ababan suna da yawa. Ka san da bayan an raba akan sunna to ba a taruwa akan abu da guda ɗaya, kowa sai ya rabu nashi, dan sunna ce ke haɗa mutane, amma bid'a raba kan mutane take. Saboda haka wannan zai gaskata ya zai gaskata maka waye Ahlus sunna, waye kuma hakikanin dan bid'a. Kuma mu yanzu fa aka ce Hausa suka ce idan ka ga wato menene a wuta, to abin da ya koro shi ya fi me ya fi wutar zafi. Wato a yanzu ne ma fa yan bid'an nan suke ƙoƙarin su ce Ahlus sunna ne, saboda sun fahimci cewa sunna ce kawai take karɓa.
Yanzu sun ga mafita ne, amma fa a dace suke mu mabiya shehu wani ne, mu mabiya ɗariƙar wani ne. To yanzu in sun faɗi wannan su kaɗa wannan ƙararrawa ba mai saya, ta zama tsohuwar haja da jama'a kansu ya waye, an daina yayin ta. Ina fata an fahimta. To yanzu dole sai sun dawo. Yanzu abin da suke jin tsoro, wato suna son a bi su, amma kuma suna son shehunansu. To idan suka faɗi shehunan ba za a bi su ba, sai in sun faɗi manzon Allah ne sannan za a bi su. To shi yasa sai suke faɗin wannan. Larura ce, dole ce ta sa suke faɗa, amma ba dan zaɓin su ne ba, kuma ba wai dan suna so ba, ba wai dan suna so ba. Saboda su a wurin su da ka saba shi gara ka saba annabi. A wurin su da ka saba shi sun yi da ka saba annabi ko so nawa, amma ba sa son sabawa shehunan su ko so. Ku ce mutum zaka ce masa wani Ahlus sunna ne, kawai dai ya ji sunna ce take kasuwa yake nema ya shigo ciki. To kuma wannan yadda zai shigo ciki din ƙofa a buɗe take, baka bukatan sai wani ya zo ya ce maka rufe ido ya baka. Ko da ke su ba yanzu din da tsanani tsanani, wahala ce wahala, sun dana cewa ka rufe ido a baka, tunda yanzu a rediyo da talabijin ma da ake bayarwa. Da ko sai mutum ya je ya yi muridanci kafin a bashi, a ce ya rufe idonsa a faɗa masa abin da zai faɗa. Amma yanzu a talabijin ma sai a ce ku faɗi kaza da kun zama kaza. Har a rediyo Najeriya Kaduna ma ya haɗawa ake, kowa ma ya zama kaza. Abubuwan duk sun riga sun kare. Allah ya kawo lokacin kare wasu, Allah ya kawo lokacin ɗaukakar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Allah ka ƙara wa sunnar annabi ɗaukaka. Ya Allah ka ƙara wa sunnar annabi ɗaukaka. Ya Allah ka ƙara wa sunnar annabi ɗaukaka. Ya Allah, duk abin da ya saba wa sunnar annabi, kowane ne ya zo da shi, ya Allah ka lalata wannan abu. Ya Allah ka wargaza wannan abu. Muna son idan su Ahlus sunna da gobe su yi wannan addu'a. Kaga nan mun magana wani malamin mu ko masallacin mu sai muke, ya Allah ka ɗaukaka, ƙarawa sunnar annabi ɗaukaka. Ya Allah ka ƙarawa tafarkin annabi ɗaukaka. Ya Allah, duk abin da ya saba wa sunnar annabi, magana ko aiki, ya Allah ka lalata wannan abu, ka wargaza shi, ka rusa shi, ka karya shi. In su ƴan halal ne gobe su wannan addu'a. Wannan yake cewa an ce mutum zai wayi gari yana musulmi, kafin yamma ya zama kafiri. To shin idan bai sanya wannan abin da ya aikata kafirci ne ba fa? To wannan kuma yanzu sai kai wannan fatawa, tunda an yi karatu ya kamata ka gane. Karatu zai baka ka'ida ne guda ɗaya wanda zaka sa abubuwa da dama ƙarƙashin ta. Ko da an faɗi misali, to misalin baya nuna takaituwar hukunci kan misali ɗaya da aka baka, yana nuna wannan abin da ire-irensa in sun faru. Yanzu ga wani mutum ya faɗi kalman kafirci, sannan ya faɗa ta bisa ga jahilci, ka san yana da uzuri kenan, ka san yana da uzuri kenan. Saboda haka ba sai kuma ka dawo kuma ka sake tambaya ba. Hukuncin wanda wannan hukunci ne na fiqh kuma tauhidi muke, ina maganan karya azumi ko rashin karya azumi, ina magana akan kalmar shahada ta yi daidai ko bata yi ba tukuna. Kuma wannan cewa an yi magana wanda ya taka alqur'ani ya kafirta. To shi ya ga wani malami ya sa wani ya yi alwala, sannan sai ya durkusa tsakanin mutum huɗu, kowa yana rataye da alqur'ani, shi kuma yana karanta waɗansu addu'o'i, ya hukuncinsa? Yanzu ba fahimci misalin sosai ba. An sa mutum da ya yi alwala, kuma ga mutum huɗu sun zagaye shi ko, kuma wannan mutum hudun kowa na rataye da alqur'ani, shi ko malamin da ya sa aka yi alwalan yana karanta waɗansu addu'o'i. To a zahiri zuwa yanzu ba mu ga abin da suka yi na wulaƙanta alqur'ani ba, su masu wannan rataye alqur'ani, balantana mu sai sun kafirta. Shi ko malamin baka faɗi mai faɗa ba waɗansu addu'o'i, to waɗannan addu'o'i mu sani ba, Allah aka kira, aljan aka kira, kaga mu za mu iya sani ba. Ko da mutanen jahiliya da suke yin addu'o'i na baki, sai manzo Allah ce a'ridu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan. Addu'o'in da kuke yi lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci, ko karanta mun so in ji, in dai musu ƙunshi shirka ba babu laifi, in ko sun ƙunshi shirka to da laifi. Sai manzo Allah ce ku guji mun so in ji. Yanzu kaga ba mu iya hukunci akan wannan sai mun ji me ya ce. A wannan zahiri yanzu mu ga abin da suke na kafirci ba, amma abin da aka faɗa to shine zai sa abin ke da ko ya zama kafirci ko wani abu makamancin haka. Allah tsare ni. Amma dai daga gani kan abin ba akan sunnar annabi yake ba, ya kamata ka fahimci wannan abin ba akan sunnar annabi ba ne ba. A ce wani ya alwala wasu su zo su rataye da alqur'ani, daga ganin wannan ba siffar abubuwa ne wanda annabi ya zo da su ba. To sai dai matakin abin shin ya kai kafirci bai kai kafirci ba, wannan kuma Ba za mu iya yanke hukunci ba tunda mu san me wancan ya faɗa ba. Menene hukuncin karanta dalailul din da shi ma salati ne? Amma fa ni dan kadiriya ne, amma yanzu na zama Ahlus sunna. Allah, suna da yawa irin waɗannan, suna da yawa irin waɗannan. Allah ya ƙara mana su. Allah sa mutane su fahimci sunnar annabi. Allah sa a daina kadiriya. Allah sa a daina Tijaniya. Allah sa a yi sunnar annabi kadai. Allah sa a yi sunnar annabi saka ita kadai, kana ta kuɗa da komai. To karanta dala'ilu dai baya da asali cikin addini. A cikin dala'ilu galibin abin da yake cikin salatai ne waɗanda suke na bid'a, ba su da asali. Waɗansu su ma akwai munan ladabi ga Allah ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata lacca da aka so a gabatar kwanaki da unwanin littattafai. To sai waɗansu laccoci suka zo suka ratsa waɗanda suka hana gabatar da ita. To a cikin littattafan da aka so a fito da shi a yi bayanin me yake ciki, me ya kunsa, menene ƙarya ko gaskiya ko daidai ko kuskure ko sunna ko bid'a, da gaskiya akwai dala'ilu. Wanda irin waɗannan littattafai ya kamata a baje kolin su, a faɗi ɓangarorin da ke ciki, a karanta larabcin, a ji kuma a fassara inda daidai ke ko inda kuskure yake, yadda masu jin larabci duk na iya yin shaida. Na farko an san littafin tunda akwai shi a kasuwa. Na biyu, idan muka fassara da Hausa, in mun yi kuskuren fassara wani na iya shiga rediyo ko abin da ya kare ta. Wato ku gane wani abu da Allah ya rufawa da'awar sunna asiri da shi. Mutanen nan ba su iya shiga su ce aya da aka fassara kaza ba daidai ba ce, ko yadda aka jata ba haka take ba, ko hadisi kaza da aka faɗa cikin Bukhari ba haka yake ba, ko tarihi kaza ba haka yake ba. Ai wannan ba karamar rufin asiri ba ne. Sai dai aka cewa makiya annabi, makiya manzon Allah, makiya iyayen manzon Allah, makiya wali, wannan wani tada kura ne. Amma ba sa iya cewa ba haka ayoyin da ake da ba a Qur'ani suke ba, ko ba haka tafsirin suke ba, ko ba haka malamai suka fassara su. Ai wannan ba ƙaramin rufin asiri ba ne. Allah ya taimaki da'awar sunna da wannan. To shi yasa inda mutanen nan suna da abin nan, kaga lokacin da wajen 96 ne 97 da malam ya magana kan sawi, aka cika gari da abin nan, sai aka yi photostat aka yada, sai suka yi mai sai dai kawai wani ya ce kai bala'i ya zo mana Kano, sai wani bala'i ba dai sai a ji meye bala'i wannan kawai da ana so a zuga mutane su tashi hankali. Kai kadai bala'i ya jewa a gidanku, kadai bala'i ya sauka, amma sauran mutane sun gane gari ya waye. Wani kan rawi ya faɗa ya ce da ne ana cikin duhu kuke cin da buzu, amma tun da aka yi walƙiya sai ma waɗansu takardun gaskiya masu rubutun su sun yi rubutun da bana iya fahimta, ƙananan rubutu da yawa haka. Ya kamata ana rubutu raura, ina ganin shi ne zai fi. Darasi na gaba za mu yi shi idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, kuma ina kyautata zaton kila ranar mu ƙarasa littafin Lahadi mai zuwa da Magrib ba, ranar insha Allah muke sa ran za mu ƙarasa littafin. Sannan kuma akwai wani abu da zan faɗa daga ƙarshe shine, wato a nan ƙofar masallaci idan mutane sun lura a lokuta na rana akwai masu kashe-kashen kayayyaki ko daga wajen masallaci daidai ƙofa, wani lokacin ma har daga ciki za a ga hatta mata masu talla suna kawowa, don mutane suna zuwa su zauna a ciki da wani dalili ko ba dalili. Ba gaskiya wannan ya ci karo da ladabin masallaci. Don haka a mataki na kwamitin masallaci muka yanke shawarar hana dukkan waɗansu saide-saide a jikin masallaci. Na farko ya ci karo da suna, na biyu yana jawo mana kazanta, na uku mun ga abin kuma kafatuwa yake, yakan zama kamar wata tashe-tashe da mutane ke zuwa su taru, da waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba. To ba ma son wannan ya gurɓata hai'a da sifa ta shi kansa masallaci. Don haka lokaci ɗaya ne kawai za mu iya bayar da damar sayar da wani abu a masallaci, shi ma daga waje ba daga ciki ba, lokacin juma'a ko lokacin karatu irin wannan. Kuma su ma ga wanda zai sayar da littafi ko wanda zai sayar da kaset, saboda sun sa abin da suke da alaka da mai ilimi da karatu da yaɗa shi.
Wannan kusan gaba ɗayan mu muka yi jima'i akan haka a nan masallaci, tun daga limamin juma'a da limamin kusa salawata da dukkan jami'ai da suke kula da wannan masallaci. Ba qadiya ce ta mutum ɗaya ba. Idan mutum bai fahimta ba yana neman bayani, to sai ya zo ya nemi bayani gare ni ko ga Malam Muhammad Sani, sai a yi masa bayani. Idan mutum ko ba neman bayani yake ba, hayaniya yake, to hayaniyarsa zai ba za ta sa mu dawo mu ce zo ka ci gaba da sayarwa ba. Mu mun riga mun saba, idan za mu yi abu daidai mu yi shi kan daidai. Wanda ransa ya ɓaci, Allah ba shi haƙuri, ba da niyya ba ransa ya ɓaci. Amma ba za mu taɓa ƙyale masallaci ya zanto wata tasha tasha, kasuwa kasuwa ba, dan wannan ya ci karo ma da manufar masallaci. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, wanda ko gan shi yana cigiya a masallaci ko yana saye da sayarwa, ku ce kar Allah sa maka albarka a ciki. In cigiya yake, ku ce kar Allah dawo maka da shi, fa innal masajid lam tubna li hadha, ba gina masallaci dan wannan ba. Za haka ƴan uwanmu da abin ya shafa, Allah ba su haƙuri, ko muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa su samu wani wuri da za su riƙa sayar da kayayyakin su, ya sa musu albarka, ya sa musu riba a ciki. Amma ko shakka babu ba za mu yarda da saide saide ba a jikin masallaci wuri ya zama kasuwa. Wannan shine abin da na so in faɗa daga ƙarshe dan jama'a su zama shaida. Kamar yadda na faɗa, duk wanda yake da magana sai ya same ni ko ya samu Malam Sani. Duk kuma wanda yake da wani surutu a wani waje, to wannan kuma shi surutu kowa ma ya iya shi zai ci gaba da yi, ba zai dame mu ba. Amma dai manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kuma ka tabbatar in ka faɗi alkhairi mutane ba sa yaɗa shi, amma in ka faɗi sharri wanda baka tsammanin zai ji zai ji din, kuma zai ganka da abin, illa iyaka ya ga me ya kamata yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
يا أيها الذين آمنوا توبوا.